أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن أعداءهم من الآن إلى قيام يوم الدين. يقول أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام: الرادي بفعل قوم كالداخل فيه معهم، وعلى كل داخل في باطل إثمان: إثم عمل به وإثم الرضا به. Imam yake cewa wanda ya yarda da aikin wasu mutane kamar wanda ya tarayya da su ne a cikin aikin. Sannan ga dukkanin mutum wanda ya tarayya da wasu mutane a cikin aiki mummuna, to yana da saɓo ko zunubi guda biyu. Zunubi na farko, zunubin shiga aikin, yin aikin kenan. Za a ba shi zunubi daidai gwargwado da waɗanda suka aikata wannan aiki ɗin mummuna. Kowane irin aiki ne, ko kisan kai ne, sata ne, menene, ko mai zalunci ne, in ka yarda da aikin cewa wannan aikin da aka yi daidai ne, to Allah ta'ala zai baka zunubi irin wanda zai ba ma waɗanda suka aikata aikin da kansu. Wannan kenan. Sannan sai Imam ya ce zunubi na biyu kuma shine zunubin yarda da aikin. Kaga kenan wanda ya yi aikin da kansa kafin shi zunubi. Za a baka lada a zunubi, afwan, daidai da zunubin wanda ya aikata aiki, sannan kai naka da ƙari. Akwai kuma zunubin yarda da aikin azzalumi da kai. Muna fatan Allah ta'ala ya tsare mu daga yarda da aikin azzalumai, ya sanya mu yi aiki nagari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.